Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Umar, barkamu da dawowa.
Barka dai, Fa'iza. To wannan bisa ga dukkan alamu bakonmu, kamar yadda masu kallo ke gani, ya riga ya zauna da yin bitan waɗansu daga ciki. To jama'a, bakon namu na yau ba bako ba ne, wanda na tabbata sananne ne ga gare ku, wato Honorable Muhammad Abdullahi Yalwa, wanda yake ɗan siyasa mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, sannan kuma shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar matasa ta GDIY ta Najeriya. Honorable, barka da shigowa cikin.
Barka da na kwana.
Barka da shigowa, ranka
Na kwana.
Yawa.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Yawa, sannu. Ya matsalolin ya ƙarancin man fetur? Watakila ko kai hold up bai ritsa da kai.
A hold up ya rutsa da ni ƙwarai. Gaba ɗaya ma hanya ya cikume saboda masu biɗan mai da kuma masu tahiya.
Haka ne. Sun cicciki kan titi.
Sun ciki kan titi ko
ina. Kuwa sosai. To ranka daɗe, mu fara kallon wannan matsala ta wato miyagun ƙwayoyi ɗin nan, wanda an daɗe ana ta magana cewa akwai hannuwan manyan mutane a cikin wannan badakala, shi yasa ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, ana ta ƙoƙari. To yanzu dai gashi wannan matashin ɗan sanda Abba Kyari an same shi da hannu, ko in ce ana zargin sa da hannu cikin wannan badakala ta shigo da miyagun ƙwayoyi da hodar iblis ta koken daga ƙasashen ƙetare. To me za ka ce akan wannan matsala a matsayinka na shugaban ƙungiyar ita wannan, wato ƙungiyar shugaban kwamitin wato amintattu na ƙungiyar da kuke ta fafutukar cewa sai kun dasa matasa a Najeriya saboda su maye gurbin waɗannan dattawa da suka jima suna mulki, wanda yawa-yawan 'yan Najeriya suke ganin ba su kulla komai ba? Yanzu jikinka ya mutu da aka samu Abba Kyari da wannan badakala?
To, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Barkanku again.
Barka.
To jikina ba zai mutu ba saboda shi dai laihi kasan an ce a kullum na ɓarawo ne, rana guda na mai abu.
Na mai kaya, haka ne sosai.
So yana yiwa da yake kasan tun shi ake yi. To yana yiwa kuma ɗin haka nan ne.
To na'am.
Kila kullum yana yin wannan abin, daga baya kuma Allah ya sa asirin shi ya tonu, aka gan shi. To kuma tun da kaga har an kai fagen a haɗin wanga abun da aka ce ya aikata, to dole in aka ci gaba da binciken ana iya gano gaskiyan abin. Kuma ba zai yiwu a ce a zarge shi ba ba tare da akwai alaman laihin ba, tun da can da ba a zarge shi ba.
Haka ne.
Amma har yanzu ana zargin sa. To dole in aka bincika za a iya gano gaskiya.
To wannan fafutukar da kuke ta ƙoƙarin wayar da kan 'yan Najeriya cewa matasa ne ya kamata su riƙa riƙe madafun iko, kana kan wannan bakar taka har yanzu?
Eh, ina kan bakana, saboda ai shi ɗaya ne aka ce ya laihin, ba duk matasan Najeriya ba. Kuma idan aka samu mutane sun aikata laihi, ba zai hana a ce a'a, matasa ba za su yi to su yi rawan gani ciki ba.
Eh, na'am.
Tunda ka san yanzu yawancin matasa wasunsu suna da guri na yin arziki.
Eh, haka ne, haka ne.
Wasu kuma suna nan sun tsaya kan bakansu, za su yi aiki mai kyau kuma za su yi wa al'umma aiki.
Haka ne.
To ko da lokacin da muke son mu hito da matasa su hito su yi siyasa, ai mu dole za mu yi ƙoƙari mu kalli wasu matasa ne muke ganin suke da amana da kuma hoke gaskiyansu da kuma tabbatar da duk abin da suka aikata zai iya zama abin ƙwarai.
Da nagarta.
Tun da yanzu misali ai ga EFCC chairman nan, ai yaro ne.
Eh, haka ne, matashi ne dan shekara 40, eh.
Matashi ne ƙwarai. Tunda na san yaro ne ƙarami, amma yanzu ya zama cikin manya saboda yana daidaita adalci cikin aikin da yake.
Haka ne.
Har dai ma da yake yanzu ya samu shugabancin, yana son ya yi abin ƙwarai, kowa shi shaida.
Haka ne. Amma wannan ba watakila dan ya fito daga jihar ka ta Kebbi ne kake masa wannan?
A'a, ai ba haka ba ne, ba haka ba ne. Kai ma kanka ka san ai in aka faɗi gaskiya dole a faɗi ta.
Haka ne.
Yana da hazaƙa ƙwarai, kuma ko can azal mutum ne mai son aiki da gaskiya.
Allah sarki.
In ai shi ne yasa muke son ma in za mu hitar da matasa waɗanda za su hito su shugabance mu, za mu dubi aikin da suka yi da kuma irin rawan da suka taka lokacin suke riƙe da ƙananan ma'aikatu, mukamai.
Oh, to.
Sannan kuma mu gani menene kalma ke hito a cikin bakin su a lokacin da ba su kowa. To ta haka ne za mu yi tantance matasanmu na ƙwarai.
To yanzu shi wannan Abba Kyari, akwai wani yunkuri da ita wannan ƙungiyar ku take yi don ganin ta bi diddigin wannan bincike don ta tabbatar da cewa an yi masa adalci? Ko kuwa dai abin da hukuma ta yi shi kenan?
Eh, dole abin da ke nan yanzu, kaga idan hukuma tana aiki, to dole a bar hukuma ta yi aiki.
Eh, na'am.
Ba za a ce a'a, ai tun da matashi ne za mu hito mu kare shi, a'a. Sai mun kalli irin yadda ita hukuma ta tafiyar da mulkinta da binciken shi a kai da kuma irin tantance, don in kan lura ai akwai kamar yadda akwai bidiyo camera wanda aka yi wayan abubuwa, kaga ba a ƙirƙo su daga sama.
Eh, Kuma ita hukumar ce ma ta hana safarar Eh, haka ne, duka 'yan sanda
Kuma sannan in ka lura duka 'yan sanda ne tare da shi duka, har shi har su duka, har aiji dukkan su duk 'yan sanda ne.
haka ne.
To kaga ya za a yi mutum shi ɗauki wuƙa shi soka ba cikinsa?
Shakka.
Kana da ƙwarin gwiwa cewa za a iya kawo ƙarshen wannan safarar miyagun ƙwayoyi cikin ƙasa, musamman ma idan aka yi la'akari da cewa matasa ne ke lalacewa a cikin wannan harka?
To shi ne yanzu ai 'yan sanda suka hito su gwada ba waɗanda ke yi manya ɗin to su yi hankali, tun da gashi dan uwansu ya aikata laifi, suna so su gabatar da shi ga hukuma.
Sun kama shi.
So saboda haka kaga ai yanzu dole su ma waɗanda ke waɗanda ba 'yan sandan ba sai su kama kansu.
Shakka.
Haka ne. To mu leƙa kan abin da ya shafi yajin aiki ɗin nan na shi ma tun jiya ake ta Yawa ake ta, ba ma yanzu ba, wato wannan matsala ce ta tale-tale wacce koyaushe duk gwamnatin da ta zo za a ga tana shiga rigima da ko da ma shugaban da ke yaƙin neman zaɓe, kamar shi shugaba Muhammadu Buhari ya yi ta yaƙin neman zaɓe da batun alkawarin gyara matsalolin waɗannan, amma da mutum ya shigo cikin gwamnati sai shi ma ya fara faɗa da su.
Na malaman jami'a.
Me kake gani yake jawo wannan matsala da ta ƙici ta ƙici yawa?
Ka gani matsalar da ke tattare a cikin jami'a, ita jami'a independent body ce.
Eh, haka ne.
Mai zaman kanta.
Tana tana
Cin gashin kanta.
Eh, haka ne.
To muddin aka ce wanga mai cin gashin kansa ne, to dole a tanadar mai abin da zai yi wanda zai ci gashin kansa.
To. To.
To wata rana su malaman jami'o'i suna kallon irin waɗanda ke cikin mulki na gwamnati suke yi. Kuma sannan su suna ganin su ne komi.
Su ke kyankyashe.
Su ke kyankyashe kwai su fito da ɗiya su rayu, sannan su ci gaba da su sake su je su ta abin su ga dama.
Kuma har su zo ba suke tauye musu.
To, Sai a zo a waye gari kuma za a ga inda za a ce kamar minista ko wani babban darakta ko wani babban perm sec ko wani babban ɗan kasuwa, tunda duk waɗanga duk ɗalibansu ne.
Haka ne.
Su suka koyar da su.
Su duk ɗaliban su ne.
To saboda haka gani in za a kula tun daga shugaban ƙasa har kowa, duk daga dai ilimin daga wurinsu aka samu.
Haka ne.
Su suka ba da ilimin. To a shi ku kaga wanda ya ilmantar da kai ya baka jarin zaman duniya. Sannan kai kuma in ka ci gaba da duba yadda yanayinsa yake zaune, kai ma sai ka taimaka mishi da abubuwan da ya kamata a taimaka. To idan ana taimaka musu abubuwa, wani tashi hankali ba zai zo ba. Za a ga an cimma yanayi mai kyau. Amma idan ya kasance cewa ba a kula su yadda ya kamata, suna kallo yadda abubuwa ke tafiya cikin mulki da wasu kafafe na gwamnati, to sai ga shi ne yasa sai suke ganin su ba a yi musu adalci
Adalci ba. Haka ne. To amma irin wannan jan kafa da ake samu, sai ka ga matasanmu sun shafe shekaru da yawa, wanda da a waɗansu ƙasashe ne watakila mutum ya yi digiri biyu ko uku ma, amma duk bai gama ba saboda matsalolin shiga yaje-yajen ayyuka.
To shine abin magana yanzu kai Alhaji Umar. Ai abin da mutum zai lura shine yanzu ka gani yawancin manyanmu da yansu ƙasashe waje suke karatu, ba Najeriya ba ne. Saboda haka ba su iya ganin haɗuran wannan abin kamar yadda kai za a kalla.
Ah, to jifa ne ya wuce kansu.
Yawa Ka gani ko shine. To yanzu idan ya kasance cewa ɗiyan suna karatu kamar ɗiyan talakawa daidai da kowa, to ai kaga shi uba ba zai ji daɗi ya hita ya bar ɗansa cikin gida zaune ba, kuma ya san ya kamata a ce yana karatu. To shi yaron ma har shi karatu har shi ƙare bai san ma abin da ake cikin jami'a ba. Saboda mai? Saboda an jefa shi waje ya tafi ce yana ta harkokin da ya kamata yi. To shine matsala ɗin. To amma inda za a ce a'a, su ma kansu ɗayan mayan su dawo cikin jami'a su zauna su karatu,
To da an gyara.
Da an inganta harkan ilimin.
Za ga gyara wasu abubuwa.
Ah, to amma me yasa ba za a matsawa gwamnati ko gwamnatoci da masu riƙe da madafun iko ɗin lalle yawwa, ko a yi majalisa ta yi doka, kowa ya
Kamar ta yi wani doka da zai sa tunda kwanaki na ga an ce za a yi dokan wai hana fita wato duba lafiya a ƙasashen waje.
Yawwa, to in har za a yi doka akan lafiya.
Kaga irin wannan doka ya kamata a yi shi ɓangaren ilimi.
To kaga yanzu misali, ai kamar yadda yake ga rubuce a cikin kundin tsarin doka, akwai 'yan majalisu, akwai gwamnati, akwai jami'an shari'a.
Haka ne.
To kowanensu yana nashi dama da ƙarfi da zai zartar da hukunci abubuwa.
Haka ne.
To yanzu yawanci abubuwa sai ka zo ka iske da wuya a ce za a iya doka kai tsaye. Saboda mai? Saboda ko da an taso yi, za a ga wasu al'amura sun tafi ba daidai ba. To ɗaya nan da mun kai gare shi, to za mu zauna duk jihohinmu na Najeriya, sai mu gaya musu cewa to ga wane mu mun amince da shi, amma ku kuma kowa ya je ya duba ya gani, hatta da jihar da ya hito shi wannan shugaban wannan jiha, za mu gaya mai ya je ya tabbatar da ya bincike kwakwara, ya kawo mana cikakken abu. To in ya kawo ga lokacin da muka gani, mu kuma in ya hito yaƙin neman zaɓe, sai mu mara mai baya.
Sai a mara masa baya.
In Allah ya rubuta zai samu mulki, sai ya samu.
Haka ne. To Fa'iza, akwai abin da zaki duba? Na ga lokacin yana hararan mu. Da na so mu duba wannan jidalin nan na wato tsige mataimakin gwamnan jihar Zamfara.
Cikin gwamnan wato Zamfara. Ina ga mu fara duba shi, in lokaci ya bari sai mu duba maganan kuma mai da ya shafi ɓangaren mai, inda aka ce an samu an gama wato cire wannan sinadarin methanol din wanda ana tunanin cewa wannan abin shi ya haifar da dogayen layuka a gidajen mai.
To maganar haka ne. Methanol, da ya lalata. To mu haɗa abubuwan biyu, Honorable, baka ganin maganar tsige mataimakin gwamna ɗin nan, duk da cewa shi gwamna yana ta cewa ba shi da alaka da rashin komawarsa jam'iyyar APC, shi zamansa a PDP bai dame shi ba, amma dai akwai wasu abubuwa ne da mataimakin yake wanda ba su dace ba. Wasu kuma na ganin cewa a'a, siyasa ce kawai, saboda haushin cewa deputy gwamna ya ƙi binsa jam'iyya mai mulki da ya koma, shi yasa ake ta wannan a shuna masa 'yan majalisa don su tsige shi. Kai ya ka kalli
To dukkan su dai matasa ne.
Da shi har gwamna?
Da shi gwamnan da shi mataimakinsa duk matasa ne. Kuma tun da shi gwamna ya ce babu ruwansa, majalisa ne ke da hannu na tsige shi. To ita majalisa ai dole za ta kawo ba jama'a dalilanta na cire shi.
Haka ne.
Don in babu dalili ba a cire mutum. Amma kamar suna haɗin wai bai zuwa aiki. Tun da ya ɗauki lokaci bai zuwa aiki, to kaga ko rashin aiki zuwa aiki, tun da bai yiwa ana bashi maƙudan albashi bai zuwa aiki.
Idan ta tabbata.
Idan har bai zuwa aiki kuma ta tabbata haka, to ka gani dole a ɗauki mataki. Duk wanda duk bai zuwa, kaga kamar da shekaru suka wuce, za a ga kamar gwamna kai tsaye sai ya je ma'aikata sai ya hoke late comers.
Haka ne.
To yanzu wayannan babu su, sun wuce, ka gani. So amma dai in dai har akwai alamar na rashin zuwan shi aiki, to kuma ni abin da nake ba shawara, su tsaya su yi mai adalci. Kada a dubi koma shugaban jiha a matsayin ya koma APC ya bar PDP, a ɗauki wannan dama a ce a cire shi don a samu wani matsala. A'a, a tsaya a duba a mai adalci. Shi kanshi gwamna ya kamata ya ba da goyon baya kashi 100% a mai adalci. In har ya kama an same da laifi, to in an ka cire shi kaga ba ruwansa, an same da laifi ya aikata, kuma wanda duk ya laifi dole a hukuntar da shi. So ni abin da nake gaya ba shi mai girma gwamna, ya kamata shi adalci, shi tsaya shi mai adalci, tunda dama shi shugaba duka aka zaɓe shi ana son ya kwatanta adalci. Ba wai shi kenan don yana da wani sashi haka wanda bai buƙata ya zo ya nuna ga abin da yake so a yi a ta ƙarƙashin ƙasa. Amma ya sani duk abin da zai yi Allah na ganin sa. Saboda za mu yi wa Allah jawabi duk abin da muke yi ranar tashin kiyama.
ranar tashi
A matsayinmu na musulmi, kai ko ma ba musulmi ba, kowane irin addini, in dai akwai adalci ciki, to za a samu kwakwaran abubuwa. Kuma sannan jama'a suna kallo abin da ake yi. Idan akwai adalci za su gani, in ba adalci za su gani.
Haka ne. To sai a gurguje cikin mintoci 2 ko 3, me zaka ce akan wannan batu na wato man fetur?
Inda wasu ke ganin cewa gwamnati ta yi sakaci sosai.
Gaskiya ni ma kaina abin na ya bani mamaki. A ce an shigo da mai ba tare da an yi bincike ba. Saboda na san akwai abin da ake kira quality test da kuma quantity test. Duk wanda abubuwa ya kamata a ce gwamnati ta sa ma'aikatanta sun yi bincike. To wata rana kaga ba a ganin laifin gwamnati kai tsaye, saboda akwai ma'aikata. Ma'aikatan kila suna iya ganin in suka haka suka haka za su iya samun wani abu. To tunda an danka musu amana, to kaga suna iya yin wannan abin. Sai dai daga baya in abin ya shigo aka kawo, to kaga ana iya ganin cewa abin nan ba a kawo shi yadda ya kamata ba. To sai wani rikici tashi kamar yadda muke ciki yanzu. To duk abubuwan da muke so kenan, in Allah ya ba mu shugabanni, mu samu shugabanni waɗanda za su yi adalci. Duk yanzu kaga jiya ina magana da wani aboki na, ya ce ya je ya sha mai ya ƙone mai fuel pump.
Eh, haka suna da yawa waɗannan.
To kaga yanzu misali in bai da zarafi, mota ta aju kenan. Kila ya samu da ƙyar samu ɗan naira 2,000 ya je sha man. To ya sha man 2,000, yanzu ya tuno ma aiki na 7,000 ko 10,000. Kaga matsala ne.
Haka ne sosai.
To saboda irin haka su kansu waɗanda ke tantance lahiyar mai, to su tabbatar da sun yi adalci.
ciki. Ba wai mutum ya zauna ofis kawai yana ɗiban air condition ya ta abin da ya ga dama ba cikin.
Kana da yaƙinin ikirarin da gwamnati ta yi na cewa za ta maida wa su masu ababen hawa hasarar da suka yi da su 'yan dillalan man fetur da suka, kana da yaƙinin za a cika wannan alkawari?
A to, a Malam Umaru, ka san irin wannan magana magana ne mai ƙarfi, saboda can cikin jama'a za a iya samu wasu ko abu bai faru suna cewa faru. Ka gani, ko abu bai faru ba za su cewa faru.
Don a biya su diya.
Don a ba su wani abu. Ka gani?
Kai.
To shine matsala ɗin. Yanzu ka ga misali, idan aka ce duk wanda abinsa ya lalace za a biya shi, to abin ya yi yawa.
Kuma ya yi yawa.
Gwamnati ba za ta iya yi ba, tun da ƙarshe tun tana yi kaɗan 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 har ta kai fagen wasu ma ba ta yarda da lalacewa.
Eh, haka ne.
To shine sai dai ita dai gwamnati in za ta yi wani abu ta duba ta gani, kila mai yawa ce to duk gidan mai, duk wanda ya zo a ɗan bashi mai ko na 2,000 ko 3,000 kyauta.
Wannan kuma kan mai uwa da wabi wanda duk rabonsa ya rasa.
shi To, shi kenan.
Rabonsa ya yi wannan nutsa.
To Allah ya kyauta.
Amin.
Ina ga mun zo ƙarshen wannan lokaci ya cika, wanda za mu duba kuma ɗaya ɓangare ɗin insha Allah, wanda masu kallon mu za su shigo ciki domin su ba da gudunmawa. Amma kafin sannan ya kamata mu je hutun takaitaccen lokaci.
Ba shakka haka ne. Masu kallon mu, lokaci ne da za mu je wato hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo kuma za mu buɗe muku layuka domin kuma ku wato shigo cikin shirin a dama da ku. Da fatan za a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Madalla masu kallon mu, barkanmu da cikin shirin sharhin jaridu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Yanzu kuwa lokacin da za mu shigo cikin shirin kai tsaye domin kuma a dama da ku. Barkanmu da dawo.
Eh, barka da dawowa, madalla. To kamar yadda aka sani, duk wanda ya kira sai ya takaita kuma ya gaya mana suna da kuma inda ake kira, sannan a takaita bayani tare da kuma wato isar da saƙon kai tsaye ba tare da munana lafazi ga gwamnati ko ga wani a ga ɗaiɗaikun mutane ba. Da fatan za mu kiyaye don zaman lafiyar mu baki ɗaya. Honorable, kafin a to ga kiraye-kirayen nan sun fara shigowa, bari mu gani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To Bilyamin, yau kai ka fara, kai ne mai kira na farko a wannan shiri.
Eh, lallai ni na fara kira, sai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da fari dai.
To lallai fa, me ya faru?
Eh, abin da ya faru bisa ga maganar Abba Kyari da aka ce wai an sake kama shi yana safarar miyagu.
Haka ne.
To Abba Kyari ne, Malam Umar, in ce masa na farko na fi kowa sanin waye ne Abba Kyari, don a lokacin da ya shiga ɗan sanda a nan garinmu son local government a jihar Adamawa nan ya soma aikin ɗan sanda.
To.
Eh, don na san Abba Kyari fari sani.
To.
Eh, to amma
To me ya baka mamaki yanzu?
Eh, abin da ya bani mamaki, wato duk mutumin da ya taso ko wani matashi, duk wanda ya taso a nakasan nan yake zai yi abin ƙwarai, sai an ga bayan shi, more especially mutumin arewa.
To.
Abba Kyari nan mutum ne wanda ya jajirce, duniya gaba ɗaya, Najeriya gaba ɗaya tana yaba masa akan aikin da yake yi bisa irin Kama 'yan ta'adda, a 'yan fashi da makami, a 'yan garkuwar mutane da sauransu. Kwatsam sai ga shi Amerika ta zo ta shiga, ta ce tana waye-waye da sauransu. Yanzu kuma an lakaba, an ce wai ana zargin shi bisa safaran ƙwayoyi da sauransu. To ka gani, ba a son ci gaban matasa, kuma ba a son ci gaban
Amma Malam Bilyaminu, idan kai la'akari da hanyoyin da aka bi na farko ɗin na maganar damfara da haɗa kai da shi wannan ɗan damfara, da kuma yanzu da ita wannan hukuma ta NDLEA ta yi, kamar ba ka ganin cewa babu maganar siyasa a cikin wannan al'amarin, tun daga bidiyo nan ƙiri-ƙiri ya nuna shi?
Malam Umar, Malam Umar, bidiyo da wayewa duka maganar siyasa ce kawai. Maganar siyasa ce. Abba Kyari yau ne ya shiga ɗan sanda? Siyasa ce, siyasa ce. Ka duba ko abin da na karanta a wani jarida akan cewa yanzu aka ana magana akan karatun shi wannan babban malamin, Professor Ali Isa Pantami. Wai wata jami'a ta ce wai a profesan da aka bashi na boge ne ba da sauransu. Duk wannan harkar siyasa ce. Ina ruwan shi Ali Pantami da kuma harkar Ali Pantami dan siyasa ne shi?
Eh, na yadda da kai, wannan matsala ta ta Farfesa Ali Pantami za a iya cewa akwai, za a iya alakanta ta da siyasa, amma ta Abba Kyari din wannan
Daga arewa
Akwai lauje.
Baka
siyasa ce duka, don daga arewa suka fito, shi ne kawai magana.
To Malam Bilyaminu, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa taka. To Honorable, kana ji shi bai ma yadda
Ka san ra'ayi dama riga, Umar, kowa da ra'ayinsa.
Akwai hannunsa ma a ciki ba. To ga wani kiran, bari mu abin nan. Assalamu alaikum. Da wa muke tare kuma daga ina?
Wa alaikum salam, kuna tare da Hamisu. Kuna tare da Hamisu Aba, Zaria Local Government.
To Malam Hamisu daga Zaria, barka da shigowa.
Yawa, barkan mu da warhaka, fatan bako zai kuma lafiya.
To alhamdulillah, Allah ya sa.
Masha Allah.
Yana jin kai.
Fatan Allah tashe ku lafiya.
To amin amin.
To ala kulli halin, mu talakawa abin da muke kira ga gwamnati, duk wanda Allah ya sa ya an kasance an same shi da hannu da laifi, to ya kamata a hukunta shi domin ya zama izina ga na gaba.
Haka ne.
Mu kuma muna kullum muna ma gwamnati addu'a, Allah Ubangiji ya ƙara ba su iko su ma talakawansu adalci.
Haka ne.
San za a tashi lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske. In ga irin wannan ra'ayi muna so a takaita kuma yawa a je abin da Bahaushe Bature ke cewa to the point. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da shigowa.
Barka baka dai.
To na'am, da wa muke tare?
Wata shi dalili.
Eh, da wa muke tare? Eh, suna da kuma inda ake kira.
Sai ya Rage sautin akwatin talabijin ɗin shi.
Ibrahim Abdullahi, to sai ka rage sautin akwatin talabijin ɗinka don mu ji ka da kyau. Bismillah.
Kana ji?
Eh, bismillah.
Shi Abba Kyari mutum ne jajirtacce.
To ka ce Ibrahim Abdullahi daga ina? Ibrahim Abdullahi daga ina?
Daga Katsina.
Daga Katsina, to bismillah, bismillah. To ina jin kamar yana da tangarɗa ne na wato yana da tangarɗa na layi.
Kana ji?
Eh, to ina jin kamar kana da tangarɗa ne na layin waya. Bari mu ji. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
To da wa muke tare?
Kuna tare da Ahmad Edi Babin Sanin kasuwan shanu.
To na ina kenan?
Na Bauchi.
Kasuwar shanu ta Bauchi, to barka da shigowa.
Yawa, barka da gaskiya, muna jin daɗin program da kuke yi nan sosai wallahi.
To muna godiya, muna godiya sosai, muna godiya sosai.
Kuma muna jinjina muku sosai, kuma wannan abin da kuka bayyana, alhamdulillah, dama ita gaskiya guda ɗaya ce.
To na'am, haka ne.
Duk wanda ya laifi ko ma dan waye ne a hukunta shi, muna bayan wani kuma da hanyar da aka yi amfani da shi aka kama shi da laifin, bai da wani hanyar da zai kubata.
To.
Saboda an ɗauki bidiyo, an ɗauki murya. Idan ka ce siyasa ne, in ma siyasan ne, ya riga da ya faɗa ne.
Haka ne.
Gashi nan live, babu wani abin da za ka yi. Kawai shine kawai mu muna goyon bayan duk wanda ya laifi ko ma waye ne ko a ina yake a hukunta shi.
To haka ne, muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya.
Allah ya taimake mu.
To amin, amin.
Allah tsara wa gidan TV ɗaukaka.
To amin, amin, mun gode ƙwarai, muna godiya sosai.
Amin, summa amin.
To ka ji ra'ayinsa wannan shi ma. Salamu alaikum.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Umar, kai da Fa'iza da babban bako, ina muku fatan alkhairi.
Barka da shigo a faɗaɗa.
To a faɗaɗa. Kwana biyu baka shigo, ko da yake ban sani ba ko a wancan mako
Eh, ƙwarai, kwana biyu hidimomi ne yayi yawa, abubuwan yayi yawa ne ƙwarai kuwa.
To ya Zaria?
To Zaria alhamdulillah, alhamdulillah, mun kwana lafiya, mutane mai martaba Sarki Ahmadu Nuhu Bamalli ma shi ma ya kwana lafiya, ya tashi lafiya. Muna muku fatan alkhairi.
To madalla, me a gudumawanka a cikin wannan
Kai tsaye a gurguje kamar yadda ka faɗa, suna na Awal Abbas a faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya.
Na.
Wato malam, al'amarin Abba Kyarin nan tun jiya abinci da kyar nake ci saboda soyayyen da nake mashi, ban ji daɗin wannan.
Allah sarki.
Wannan al'amari na Abba Kyari ba mu ji daɗin shi ba.
Amma yau dai ka ci abinci da safen nan?
Na rasa yadda zan kalli wannan al'amarin wallahi.
Eh, na ce ka dai karya da safen nan ko?
Muna ɗauka amma yanzu kuma wannan ga wani bidiyo, duk da shi ɗin ma za a iya tsarawa. Bai zama shi ma ɗin wannan ɗin bai zama tabbas lalle hakan ne ba.
To.
Amma gaskiya tsakani da Allah, gaskiya tsakani da Allah, to ya ai sa ai wa hakan ma da aka sa aka yi, menene amfani shi? A sa ai hakan, ai ina ce idan mutum zai abun barna ya kamata a yi yadda za a iya hana shi. Mene amfani da a ce a je ba a yadda ya ci hanci a ɗauka da bidiyon? Me amfanin haka? Wannan al'amari ba da ya yi ƙoƙari, gaskiya ne, duk wanda ya laifi gaskiya ne, kowa ya shi doka ya hau kan shi, shine kasa za ta tabbata gaskiya. Duk soyayya da mutum ya abin laifi ka faɗi, amma tsakanin da Allah har yanzu ni wannan din ma ni ma ban yadda ba, ni tsakanin da Allah ban yadda ba, amma bincike za a yi, za a tabbatar da gaskiya. Allah ba mai gaskiya gaskiyarsa, kuma da fatan za ku tashi lafiya. Awal Abbas a fara daga birnin Zaria, na je Bilyamini.
Ya ce eh, kana kamar kana goyon bayan abokin naka yau.
Ya tsinke.
Ya tsinke ba ta tsinke. To madalla, ka ji ra'ayinsa dai, shi ya ce yana ganin zai yiwu kuma ba lalle ya yiwu ba, amma dai daga ƙarshe
Ya yiwu ba.
Ai kamar yadda na faɗi ne.
ya
Na ce ai yanzu tun da an ce ga abin da yi, to a bari a ga abin da hukuma za ta yi.
Ba shakka.
Shikenan.
Ai bincike in aka yi ai kaga mu kanmu muna kallo abin, mun ji daɗi ba mu ji daɗi, mun dai shiru, a dai bincike
In ma ƙarya ce za a
Ba shakka.
kuma a adalci.
Haka ne. To assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yawa, da wa muke tare?
Kuna magana da Comrade Umar Aliyu Lere.
To comrade, kwana biyu.
Eh, kwana biyu ta kwarana.
Eh, ya Kaduna?
Ta Faɓalewa ne.
Oh, Tafawa Balewa. Oh, haka ne, Lere ta Bauchi kenan.
Bauchi.
Eh.
Eh, na Bauchi.
Eh, haka ne.
To na farko dai ina yi maka addu'a, Ubangiji Allah ya sanya wa rayuwarka albarka.
To ina godiya, amin, amin.
Da ita Malama Fa'iza Aliyu.
Fa'iza na Allah ya sa.
To muna
Eh, Allah Ubangiji ya sanya wa rayuwarku albarka baki ɗaya.
Muna godiya, amin, amin, amin.
A wannan maudu'i na safiyar yau, lallai ina yi wa babban bako marhabi da zuwa wannan fili.
Na'am, madalla.
A bisa zantuka guda uku da aka zo da shi. Na farko, abin da ya shafi shi Abba Kyari.
Na'am.
Lallai ina kira ga shi Malam Abba Kyari ya yarda cewa a rayuwa babu wani abu a duniya wanda ko shi wanda bai zo ya wuce ya zama tarihi ba.
Haka ne.
Sannan kuma babu wani abu wanda komi girman rashin daɗinta a duniya wanda bata zo ta wuce ta zama tarihi ba.
Haka ne.
Annabi Rahama da kansa ya fuskanci ƙalubale kafin ya zama mutumin kansa.
Haka ne.
A Najeriya Obasanjo ya tafi prison, Allah ya fito da shi kuma ya zo ya jagoranci Najeriya. To saboda haka ya sa Allah a gaba.
To.
Idan ya sa Allah a gaba, ni ina ganin bi izin Allah ta'ala Allah zai kawo masa mafita, kuma wayannan abubuwan za su zo su wuce su zama tarihi. Babu ɗan adam da yake iya zama wani abu a duniya ba tare da
Amma me kake kallo game da wannan zargi? Eh, game da wannan zargi, Malam Umar.
Eh.
Zargin ya kake kallonsa? Akwai siyasa ciki ko dai kana jin biri ya yi kama da mutum?
Akwai abubuwa sun kai sama da guda 10 a ciki, Malam Umar, a matsayina na masanin shari'a.
Oh, to.
Ka fahimce ni?
Eh.
Zargi abubuwa da zan iya karanta maka akan wannan abu sun guda 10, amma saboda babu lokaci, idan na ce zan karanta maka su, za mu ɗauki lokaci muna cece ku ce akan kafa.
A sai dai mu gayyato ka zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen mu kai tsaye.
Haka ne.
Eh, ka zo ka warware mana, amma a gurguje dai me za ka ce mana abu ɗaya ko biyu akan abin da ya shafi doka ɗin?
Ito, ni kamar yadda na gaya maka, ita doka da ka gani akan abin da ya shafi shi Malam Abba Kyari, yadda na gaya maka, na ce maka in zan warware maka ita za mu ɗauki dogon lokaci. Wannan ya rage ne ku gayyace ni, in kun ji kuna da ra'ayin ku gayyace ni in zo wannan kafa don mu zo mu zauna mu warware nan maslaha don jama'a su tofa albarkacin bakin su.
Haka ne, gaskiya ne.
Abu na biyu kuma zan yi magana akan shi gwamna na Zamfara da shi da abokin aikinsa. Wadda a farko dai an zaɓi bayan Allah nan a jam'iyya ɗaya ne.
Haka ne.
Allah ya yi yinsa, shi ubangidansa ya ce zai koma jam'iyyar APC.
Haka ne.
Shi kuma dibitinsa ya ce zai zauna a jam'iyyarsa ta PDP, tun da jama'ar su da suka aminta da su yana gudun in ya tafi za su ɗauka cewa lallai sun yi amfani da hankalin jama'a sun zo don biyan samun biyan buƙatar su.
Eh, sun ci amana. Haka ne, haka ne.
Amma constitutionally yana da constitutional right ya zauna a jam'iyyarsa if as long as cewa za su yi aiki tsakani da Allah da shi da gwamnansa babu wani hamayya.
Haka ne.
Saboda haka ni ina kira ga shi mai girma gwamna da 'yan majalisu da su ji tsoron Allah. Su ji tsoron Allah. Lallai su ji tsoron Allah, su yi mai wannan bawan Allah adalci.
Haka ne.
A matsayinsa na deputy governor. Da su bar shi a kan kujeransa in har yana aiwatar da ayyukansa na deputy gwamna ba tare da tsangwama ba, kar a shigo da batun maganar siyasa a yi masa bita da kulli a baya zuwa aiki, da baya zuwa aiki ne gwamnan ya tafi ya bar sa jam'iyya.
To lallai.
A to gaskiya ire-iren wayannan abubuwan ba daidai ba ne. Al'amuran da suke faruwa a Najeriya akan harkokin siyasa, gaskiya akwai gyararraki da dama.
Haka ne.
Akwai gyararraki da dama.
Haka ne.
So saboda haka ya kamata mutane su ɗauki matakai da dama. Jama'a, ya kamata mu yadda cewa Najeriya fa yanzu an waye.
Haka ne.
Matasa fa sun waye. Siyasar nan yanzu an riga da an santa, ba kamar da ba ne.
Haka ne.
Bai kamata gwamnoni suna ɗaukan damammaki a hannunsu suna juya 'yan majalisu ba. 'Yan majalisu su suke da komai a hannunsu wanda za su kira gwamna su tsawatar da shi. Amma yau an waye gari dan majalisa, shugaban majalisa, gwamna zai kira ka saboda son zuciyarsa ya gaya maka son ra'ayinsa, sannan kuma kai ka nemi ra'ayin wasu daga cikin 'yan majalisu a yi abin da ba daidai ba. Wanda shi yasa kake gani galibi da dama da an bar mulkin za ka ga ana shan wahala. Ba a tsaye da gaskiya ba, kuma babu gaskiya a cikin al'amuran da ake aiwatarwa.
Haka ne, to Allah ya sauka.
So ya kamata mu gaya wa kanmu gaskiya.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Muna godiya.
Malam Umar, ina maka fatan alkhairi.
To amin, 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 amin.
Yanzu ka misali ka ɗauki kanka kai, misali da kai Malam Umar.
Na'am.
Yau gashi kana aikin nan. Kwarewa iya bakin gwargwado ka samu kwarewa akan aikin nan, duniya ta san aikin da kake yi.
To.
Yau aka waye gari aka ɗauke ka aka mai da kai jihar Gombe, za a baka kwamishina na information. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, duk abin da ka zo da shi strategic yadda zai kawo ci gaba wa gwamnan jihar Gombe, ina mai tabbatar maka yan uwanku kwamishinoni ba za su so ba, sai sun taka ka.
Eh, wato hasada kenan.
Yawwa, saboda kwarewan da ka samu akan aikinka, kuma kai za ka zo ne ka yi aiki akan aikin abin da ka sani, ba za a barka ba.
To Allah ya daidaita mana ƙasa ya kuma ba shugabanni ikon adalci irin waɗannan.
Amin ya rabbi samawati. Amin ya rabbi samawati.
Kwarai da gaske. Kuma in Allah ya da za mu gayyace ka ɗin domin ka samu lokaci ka shigo domin mu tattauna akan matsalar nan ta Abba Kyari.
To na gode ƙwarai da gaske, ina kuma sauraron gayyatar ku insha Allah.
To madalla, madalla, muna godiya.
Na gode, na gode.
Muna godiya, Yawa. To ka ji ra'ayin Barista Umar Lere daga jihar Bauchi, wanda kun yi tarayya da shi a maganar Zamfara ɗin nan.
Eh.
To
Ai shi ne duka ya kamata a ce a yi adalci.
Eh, haka ne. Bari mu kara wasu kiraye kiraye. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Umar Gombe tare da babban bako da Faiza.
Na muku barka da safiya.
To, barka ka dai.
To, muna amsawa, Malam.
Da fata an tashi lafiya.
Magana ɗaya zan yi a wannan hidima na maganan gwamnan Zamfara.
Gwamnan Zamfara.
Misali, sunana Bashir. Sunana dai Bashir daga Bauchi.
To, Malam Bashir, barka da.
Yawa. Wannan magana guda ɗaya ne kawai.
Na'am.
Wannan magana mu kusan zan iya ce maka irin wannan abun ya faru da mu a Bauchi during 2007, 2000 and abun nan and 15 and 11. Lokacin da Malam Isa Yuguda yake mulki. To ko wannan ma kuma aka ce za a bi irin wannan, tunda za a samu deputy da laifi, wane ne wane ne, to shi gwamnan shi ma kansa inda a yi binciken akwai laifi. Su kawar da maganar jam'iyya kawai, in za su yi aiki ma jama'a, ga abubuwa na tsaro da yake damun su da wani abubuwa, sun zo sun sa siyasa a gaba, sun mai da rayukan mutane ba wannan, sun nuna ma cewa kawai ba shugabanci suke yi ba, sun mai da rayukan mutane ba wani abu ba.
Haka ne.
Su zauna su kawar da maganar siyasa, su ɗebi ƙasar, su nemi hanyar mafita da za a samo martaban tsaro. Amma duniya kowa tana nuna ma duniya cewa rayukan mutane bai su ba. Mu dai kiran da za mu Magana siyasan da yan majalisun su zo su yi abin da ya kamata.
To, muna godiya, Malam Bashir. To, Malam Bashir, muna godiya ƙwarai da gaske.
Na gode, Malam Umar.
To, madalla. To, Honorable, muna da akalla mintuna 3 da za mu tattara mu naɗe tabarman wannan shiri. A gurguje, me za ka ce game da kiraye-kiraye?
To, kamar dai shi na farko wanda ya fara cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haka ne, Malam.
Ni na ji tsoro.
To.
Na aza wani abu ya faru. To, shi dai dokar ƙasa ba wanda ya wuce tuhuma.
Ba shakka.
Gaskiya ne.
To, tun da aka ce an tuhumance shi, a yanzu mu mun shi damuwa tun da matashi ne.
Oh, to.
Amma muna son mu gani me za a yi.
Oh, na'am.
Laifukan da aka ce an yi gaskiya ne?
Yawwa, to.
In gaskiya ne, ai dama shi bincike bai bar komi ba.
Ba shakka.
Yanzu sun kawo bidiyo sun gwadi cewa ga yadda abu ya faru. Shi ma yana da hankali, ai ya kuma san abin da daidai.
Haka ne.
In abin da ya yi ne, za a iya gani.
Zai iya amsawa ma shi ma da kansa.
In kuma abin da bai ba ne, yana da dama shi ɗauki lauyoyi. A zo a duba a ga abin nan da aka ce ƙazahi aka yi mai ko ƙarya. Saboda haka mu ma muna son shi sosai. Amma tunda an ce ga laihin da yi, to a bari a gani laihin da ya aikata gaskiya ne. In gaskiya ne, to shi kenan, kaga sai a hukuntar da shi. In kuma ba gaskiya ciki, dole a rabu da shi.
To, madalla.
Sannan batun shi gwamnan Zamfara da shi barista ya yi magana, kusan ra'ayinmu guda da shi.
Eh, haka ne, ƙwarai.
Ba zancen siyasa ba ne za a duba a gani. Amma yanzu kamar yadda ake so a cire shi, kowa zai kalli kamar siyasa ne.
Eh, haka ne.
Tun da shi ya bar PDP ya komo APC. Sannan kuma shi shina na yin PDP.
Ya yi zamansa, eh.
Akwai wata rana sanda ma na ji ana ta zargin cewa mahaifinsa Ali Gusau yana ɗaya daga cikin waɗanda ke ƙoƙarin kawo tashin kidnappers cikin ƙasan Zamfara. Amma duk wayannan abubuwa, kamar irin shi Ali Gusau, kaga bai kamata irin wayannan maganganu suna hitowa kansa ba.
Ba shakka.
Tunda mutum ne wanda yake prominent person.
Haka ne. Ya ma yi mai babban mai ba da shawara kan harkar tsaro.
Mai ƙarfi ne. Sannan shi kanshi mai iya kare harakoki ne, amma tun da jiha akwai gwamna, akwai kwamishinan 'yan sanda, akwai director SSS, to wasu abubuwa ai su suna gani.
Haka ne sosai. Haka ne.
Sannan wanga mutum ya riƙi ƙasa sosai a Najeriya.
Gaskiya ne.
Duk inda aka sani a duniya an san da shi.
A sosai.
Amma kaga irin wayannan kalamomin bai kamata a danganta shi da shi ba.
Ba su da To, madalla, Honorable, muna godiya ƙwarai da gaske da lokaci da ka ba muka tattauna akan yawa, musamman abin da ya shafi wannan batu na matasa da Abba Kyari.
Muna godiya sosai.
Ina ganin Fa'iza, lokaci ya
Gaskiya ne, lokaci yayi da za mu tattara ya namu ya namu, sai mu ce a tare mu gobe da misalin ƙarfe 9 domin jin mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridu.
Namu ya namu, To, a madadin shi bakon namu na yau, wato Honorable Muhammad Abdullahi Yalwa, da kuma ita wannan hukuma ta wato Kaftan TV, sai kuma ku da kuka bugu kuka ba da taku gudumawa, da ma waɗanda suka yi yunkurin shigowa ko suka kira ba mu samu daman ɗagawa ba. Ni naku Umar Muhammad Gombe nake cewa mu yi ni lafiya.